Ba ta lokaci an ce miki fito a tafi da Allah da kayan da ke so. Ki fito mu tafi da Allah. Ya kamata ki daina kukan nan. Ba gaya miki daina kuka ba? Na gaya miki kukan ki ba abin da zai kara ba abin da zai raga, yarinyar nan ta riga ta tafi ba za ta dawo ba.
Na san ba za ta dawo ba. Amma me dalilinka na sa in tafi bayan ana zuwa mun gaisuwa?
Wani irin yan gaisuwa? Na riga na karɓi wanda zan karɓa, kin karɓi wanda zaki rinka karɓa. Me za mu zauna muna jira kuma? An gama gaisuwar nan haka ya isa da Allah. Muna cikin masifa, Amina ya kamata ki bar garin nan. Wai ba za ki gane abin da nake nufi ba ne? Amina ina cikin cakwakiya, cakwakiyar nan ƙara faɗi take ba. Ban so ki shigo cikin cakwakiyar da nake ciki. Amina alhamdulillahi a cikin cakwakiyar nan kaso 100 farin ciki ya samu rabi. Rabin farin cikin ban so ya samu kina nan. Ya kamata ki bar garin nan.
Ni yanzu da za ka yadda ba na jin tsoron komai. Komai zai same ka isame mu tare.
Na ji ya isa haka. Kallo nan ki kallo. Buɗe idan ki gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Idanunta ne?
Idanun nata ne zan zubo a leda? Idanun wanda ya yi sanadiyar rashin idanunta ne, shi ma yanzu bai da idanu. Yana nan yanzu yana kan hanyar zuwa lahira. Kuma za su haɗe a can. Alhamdulillah ina mai tabbatar miki da cewa ba lallai ya haɗu da ƴata a lahira ba, domin ƴata tana makaranta Annabi Ibrahim, shi kuma yana ta hannun masu kula da jahannama. Amina ki rufe ƙofa mu tafi gidan da kuka.
Wayo yata.
Ka shiga mana ka gaya masa tambayar da kake so kai masa.
Yallaɓai, daman kana kusa?
Ina nan mai na zani. Kai sauri ka shiga kai abin da ya kawo ka tun kafin abokin aiki na ya ƙaraso. Saboda idan ya ƙaraso gaskiya ba za ka samu damar shiga ciki ba. Wannan ita ce dokar da aka bayar a nan.
Ok to, na gode. Ranka ya daɗe. Ka ce an hana a bar ni in shiga. Waye ba da odar?
To sai ka jira ya dawo ka tambaye shi, tunda har yanzu ba ka daina irin wannan tambayar taka ba. Ka ga malam, ka shiga kai abin da ya kawo ka tun kafin in sauya tunanina.
Ok to. Sannu malam, ya jikin?
Da sauri.
To Allah ya ba da lafiya. Ni ne rannan na zo mun fara magana, ka gane ni?
Ba Sahabi ba ne ba.
Eh, ni ne. Wato tun wancan lokacin na yi ƙoƙari in ga na dawo, to amma ban samu dama ba saboda yanayin yadda na ga ana ta tsaron ka. Kuma ni ma da yake ba daɗin nake ji ba. Ka gane? Da Allah ina son ka bani haɗin kai. Ka faɗa min gaskiya komai da komai.
Kana ji?
Eh.
Ka sanar da jama'a a gidan rediyonka na shirin da kake.
To, da Allah ɗan tsaya, zai fi kyau in ba damuwa in ɗauki muryarka.
Ka ɗauka kawai Sahabi, don ni tawa ta zo ƙarshe.
In Allah ya yarda ma za ka samu sauƙi.
Yawwa Sahabi, ka sanar da duk jama'a kowa ya killace 'ya'yansa saboda miyagu sun shigo gari, suna sa matasa irinmu suna sato musu yara ana ƙwaƙule musu idanu. Don ni ma ina daga cikinsu. Wani ne ya sa ni, sunan sa Sambo, shi ma ɗin dai
Idan kuma za ki je Da'iman?
Za mu je makarantarsu ne domin in je in musu bayani game da matsayin karatunsa. Ka ga dai halin da yake ciki. Dole ne sai ya samu kulawa ta musamman game da karatunsa. Idan kuma ba za su iya ba, gwara in ɗauki mataki tun wuri. Ko da wani ne a kirawo shi ya zo ya dinga mishi special lesson a cikin gida.
That's good. To amma daga nan kuma ina za ki je?
Zan je gurin aiki saboda ka san yau ina da recording.
Daga makarantar su Aiman, ban yadda ki je ko ina ba. Bari in gaya miki Hindatu. Ba fa na son da kyau ki ƙara gabatar da wannan shirin.
Saboda me?
Saboda haka na tsara.
Idan da zan fahimce ka, Ismail, so kake yi in gujewa hanyar gaskiya kawai. Saboda kamar yadda ka guje mata kai. To ni gaskiya ba zan iya ba. Saboda na tabbata abin da nake bai saɓa wa ƙa'ida ba. Gaskiya ce nake faɗi. Menene nawa idan na faɗi gaskiya a ciki?
To gaskiya ni na gaya miki Hindatu. Ba na son ki ci gaba da wannan aikin idan kuma ba haka ba.
In ba haka ba sai me? Na ce maka sai me? Ya kamata maka biyayya a matsayinka na mijina. Amma layin da ka ɗauko ya saɓa ƙa'ida.
Shikenan Hindatu. Ki saurare ni.
Ta yaya zan saurare ka bacin ka zaɓi ƙarya akan gaskiya? Ni dai na faɗa maka tun wuri ka gaggauta zuwa ka nemi gafarar Malam Adamu tun kafin lokaci ya ƙure maka. Idan har ka bari lokaci ya ƙure maka, to wallahi babu ruwana.
Don Allah Daddy, ka daina kukan nan, ya isa haka.
Faiza.
Na'am Daddy.
Yanzu shikenan ba zan ƙara ganin ku ba. Har abada sai dai in ji muryar ku.
Alhaji, don Allah ka daina wannan kukan. Don Allah. Ni abin da nake so yanzu ka takura ƙwaƙwalwarka don ka tuna wanda ya maka wannan mugun aika-aika.
Jami'ar ba zan iya ganewa ba. Domin ya riga ya shaƙe ni ta baya yana ta duka na. Ya bubbuge ni a ta saran jikina kuma ya kada ni ya hau ruwan cikina ya ta duka na. Daga ƙarshe ma don tsabar rashin imani ya ƙwaƙule min idanuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faiza.
Na'am Daddy.
Ɗaliba ki duba ki ɗauko min wayata. Ɗauko min wayata.
Ina wayar shi take?
Tunda muka zo na ai ba mu ga waya ba.
Hajiya Mairo.
Na'am.
Ku duduba jikina ku ɗauko wayan nan. Ku laluba jikina ku ɗauko min waya.
Alhaji, babu waya a nan.
Babu.
Babu waya a nan.
To. A je a duba cikin motata a ɗauko.
Ai motarka tana wurin 'yan sanda Alhaji, ko ka manta? Bari in kira Lami ko ta faɗa wani wuri.
Bara'atu ce? Bara'atu. Na gode. Na gode, Allah ya miki albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tana shiga ba a ɗagawa.
Bari in gaya muku wata lamba. Ku kira min lambar.
Faɗa min lamba.
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba Alhaji. Ashe na kawo ma abinci ka ce min ka ƙoshi, na kawo kayan marmarin ma ka ce min ba za ka ci ba ka ƙoshi.
Kina fa kallo na ci fa fiye da rabi ma kina kallo. Na ci ai. Na ci.
Haba Alhaji, kai da kake cin ayaba, sun ƙi guda ka shanye rabin kankana, amma yanzu rabin ayaba ka ce min ka ƙoshi Alhaji.
Gaskiya na ƙoshi. Wannan ma dan ke kika takura kika matsa. Na overfeeding ne. Na ƙoshi.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka, na san abin da yake damunka akan zaɓen nan ne ko? Alhaji, kar ka kashe kanka akan buƙatar wani. Alhaji, gwamnatin nan ko ba mu koma ba Alhaji, mun kwashe rabonmu. Kuma mu ma ba abin da za mu ce da wannan gwamnati Alhaji, ai sai san barka. Sai dai kuma akwai talakawanmu gaskiya suna cikin wani hali.
Ke! Kwashe kayan nan bana so. Ɗauke su daga wajen nan bana so. Ko da wasa kanki kuskura ki ce za ki soki wannan gwamnatin. Ke za ki zo a gabana kina sukar gwamnatinmu? Ke ce za ki soki mai gidana? Maimakin sa albarka a wannan gwamnatin? Idan kika ƙara sukar mai gidana, wallahi kin ji na rantse. A bakin aurenki.
Haba Rabi, wallahi I'm fed up with everything. Me haka? Time is not on our side. Malamin nan ya ce duk abin da ya ce mu yi in muka yi za mu samu biyan buƙata. Mun yi ba wani canji. Ya ce idan aka sa maganin nan a cikin ruwa, aka saki ruwan nan, mun sa a saka, an saka 247 mutane sun sha, amma ba abin da ya canza.
Ka kwantar da hankalinka don Allah, Your Excellency. In Allah ya da komai zai daidai, ka kwantar da hankali.
Ya zan kwantar da hankalina? Ha! Ya ce mu samu mu kwakule ai idan yara guda bakwai, a haɗa da jaki a binne, an binne, ya ce a kashe, an kashe. To me kuma yake so? Kwana 8 fa, kwana 8. To me kuma? Kwana 8.
Anti Salma.
Hai. Wai haba haba Rayya, wai yaushe zaki hankali ne dan Allah?
Ba ke kika ce idan su mama suna wani abun da dinga faɗa miki ba?
Eh eh eh, ita da suwa suke magana?
Ita da su baba suna nan sai faɗa suke, sai faɗa suke. Ni da ina faɗa a jida na ji na ba su haƙuri.
Tana ina yanzu?
Tana ɗakin baba. Anti Salma. Anti Salma, dan Allah kar ki ce ni na faɗa miki, kin ji?
Kin ga ko ma ya ƙi ya ɗauki wayar shi.
Kila shi ma wayar tashi tana silent ne. Ni ina ga kamar dabara ɗaya ce ta rage mana yanzu. Kawai ina ga a fito da kuɗi, kuɗi ne kawai za su iya yin wannan abu kuma yanzu.
Ai ba a saki kuɗin ba ne. Mu zo a saki kuɗin ba a samu biyan buƙata ba. Ina amfanin shi?
Haba Your Excellency. Me yasa zaka irin wannan magana ne? Me yasa zaka rinƙa yi mana baki? Shin har an yi zaɓen ne? Ko har mun faɗin ne? Da zaka irin wa'annan maganganun dan Allah. Dan girman Allah ka kwantar da hankalinka. In Allah da kai da kake kai, kai zaka miƙe a kai. Kuma wanda kake so ma in ma sauka ne, wanda kake so nan gaba shi zai hau. Idan ka so ma Al'amin ko ɗanka Sha'aban sai su hau kan mulkin nan su ci gaba da mulkin state ɗin nan. Your Excellency, dan Allah ka kwantar da hankalinka. In Allah da ko suna so ko ba sa so ko ana ha maza ha mata sai ka yi tazarci a mulkin nan.
To, kin sa hankali na ya ɗan kwanta dai.
Haka ne.
Ke biyo ni kika yi. Rako ki ne dama.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kai? Laha?
Sannu da zuwa.
Oga Yakubu kawo gona ne?
Ni ne.
Sannu da zuwa.
Lahab.
Oga.
Sannu.
Yawwa.
A'a. Ya jikin nasa?
Da sauƙi.
Ka gani ko oga? Ka ga yadda aka yi mun ko? Oga, mutum da ransa, ina da raina, amma gashi kawai na mutu an kwakule min idanu. Hajiya.
Na'am.
Ina Fa'isa?
Ga ta nan.
To ku je ku dan ba mu waje, zan yi magana da oga. Oga.
Lahab.
Ka ga yadda ta kasance.
Wai yanzu kana nufin baka gani ne da waɗannan idanuwan gaba ɗaya? Ko wani abu ya watsa maka a cikin ido? Sai mu fita da kai waje a treating ɗinka a can a maka magani.
Ai oga, lamarin ba na fita waje ba ne a je a yi magani. Domin duka ya yi mun kuma ya sumar da ni, sannan ya kwakule min idanu.
Wa kenan? Na ji kana bayani kamar ma wato ka san wanda ya maka wannan aika-aika.
Oga, ni da kai ne kaɗai a cikin ɗakin nan?
Mu biyu ne daga ni sai kai.
Ba kowa?
Eh, menene faɗa ji?
Oga, Samba ne. Samba yaro na wanda muka sa shi ya nemo mana idanun yara shida, na bakwai muke jira, wanda ba a kai ga yin haka ɗin ba, ni kuma lamari ya dawo kaina ya kwakule min idanu.
Samba fa ka ce?
Samba oga.
Samba dai wannan?
Wato oga, ni babbar matsalar take damuna ma ita sa na kirawo ka yanzu.
Wace ce matsalar? Ka faɗa kai tsaye kawai, ka ga ba lokaci. Tun ɗazu gwamna yake ta kira na a waya. Na ƙi ɗaga wayar, so nake in gama da taka matsalar sannan in faɗa tashi.
Wato oga, babban abin da yake damuna, bayan ya kwakule min idanu ya sumar da ni, ni dai na san cewa a jikina akwai wayata, amma daga baya na fahimci cewa tabbas ya ɗauke wayan nan ya tafi da ita.
Duba nan Lahab, wannan ba matsala ba ce in dai don waya. Yanzun nan ma sai in aiko maka da waya sabuwa dal ka ci gaba da amfani da ita, manta da wannan magana.
Ba wannan ba ne abin dubawa. Bayanai da kuma mu'amalar da ke tsakanin da kai wanda muke magana da kai ta waya ba duk yana cikin wayan nan ba. Tabbas.
Lahab kenan. Ni tun da muke wannan maganganu da kai a waya, ai ban taɓa yi maka text message ba. Ni ba na tura maka text message. Baki da baki muke waya da kai, in kashe shi kenan ka kashe ba, menene kuma?
Oga, maganar ba ta fatas ba ce. Ba maganar tas. Abin da yake faruwa, duk lokacin da muke magana da kai, ni fa naɗa nake yi a cikin wayan nan, ina rikodin, komai yana ciki ba a rubuta, a rikodin yana nan fa a ciki.
What? Kai, Lahab, ashe kai mahaukaci ne? Ya za ka riƙa ɗaukar irin waɗannan abu? Wannan abu is very sensitive. Ba na ɗauka ba ne ba.
To oga, ni ba wani abu nake gudu ba. Magana ce ta ɓacin rana.
Ka gani ko? Saboda hauka. Ka gani ko? Yanzu ni abin da nake so da kai, ka gaya min ina zan ga Sambo, ina yake. Saboda in ga Sambo in je in karɓe wannan waya. Domin ana samun Sambo da wannan waya, to mu ma mun shiga hannu.
Oga, ni ba wannan ba ne ya dame ni. Ni yanzu abin da nake so, ka bani miliyan 20 tukunan a ce a wajena don in ci gaba da kula da kaina.
Kai, dakata da Allah. Kana hauka ne? Eh? Ni abin da nake gudu, kar ka je kai blackmailing ɗina. Ko sisin kwabo ba za ka samu ba, ba ma magana miliyan 20 ba. Duk aikin da na baka, kai kace gaya ma abin da zan baka, na biya ka kuɗinka. Kar ka sake kai blackmailing ɗina. Ni kurin matsala ta yanzu ka gaya man inda Sambo yake. Da muddin aka kama Sambo da wannan waya kamar yadda ka faɗa, mun shiga hannun mu ma. Tunda ka riga ka yi hauka ka ce kai kana da magana da muke.
To saboda Allah oga, ni wani irin shiga hannu? Ni na riga na fa gama shiga hannu fa oga. Saboda Allah, ina ruwa da wani magana wani abu da ni koma ni yanzu ba gara a kama ni ba da kwakule min idanu, haba oga.
Oh. To shikenan.
Assalamu alaikum. Ranka daɗe. Ya Excellency.
Ha, ina ka shiga ne? Me ya samu wayarka? Na yi ta gwada ban same ka ba.
Afuwan ranka ya daɗe, an samu matsala ne.
Matsala? Banda waɗannan da muke fuskanta har sai da wata ta kunno kai?
Eh wallahi. Wato ranka ya daɗe, ko da yake ba wai ba za mu iya shawo kanta ba ne. Amma ka sani yana da kyau don ko da za ta ɓaci.
Ba za ma ta ɓaci ba, kuma ko da ta ɓaci, ka ma sanni ne?
A'a, ban san ka ba, baka san ni ba.
Yawwa, ashe har yanzu kana sanar da tsarin da muke amfani da shi wajen aiwatar da abubuwa.
Wato ranka ya daɗe, yaro na Sambo shi ne ya je ya ɓaro mana wani abin kuma.
Ya dai ɓaro maka wani abu ko?
Eh to, ya ɓaro mani.
Go on.
Haba Fa'iza. Wai me yake faruwa ne tun da muka shigo cikin motar nan? Har yanzu ranki a ɓace yake. Sai wani shashan kunu kike, me yake faruwa ne?
Na riga na gama fuskantar baka suna, ni kaɗai nake son ka.
Me? Me yasa ki faɗi wannan maganar?
Saboda na ga take-taken ka. Tun yaushe mahaifina yake asibitin nan a kwance baka zo ba. Kuma labari ya riga ya gama karaɗe ko ina an kwakwale masa ido. Amma baka zo ba sai da na je na jajibo ka yanzu tukunna kai da ka zo.
Yanzu kina ji? Abin da ya kamata guda ɗaya shine, ya kamata a ce magana auren nan tamu a ɗaga ta. Tunda kin ga halin da mahaifinki yake ciki. Lokacin da ya samu sauƙi kawai sai a san halin da ake ciki. Amma magana za a yi daga baya a yi tunda yanzu bai da lafiya.
Au. Allah. Kai yanzu magana ɗaga aure ne ma ke gaban ka? Duk halin da mahaifina yake kwance yake ciki, yana kwance a gadon asibiti, amma kana magana ɗaga aure?
Amma halin da mahaifinki yake ciki ba gashi yanzu na zo duba mahaifin naki ba kuma tare muka zo ni da ke?
Da na jajibo ka, da ya ne jajibo ka yadda ka zo wurin nan. Na riga na gama ganin take-taken ka. Na san abin da kake gudu, zille-zille. Auren nan ne baka so. Kuma wallahi ko kana so ko baka so sai an yi shi. Nan da sati 2. Magana ce ta in baka yadda ba, abin da ke ɓoye zai fito fili. Zan yaɗa kowa ya ji, kowa ya san abin da muke ciki daga ni har kai wallahi.
Haba Fa'iza. Me yasa kowane lokaci burin ki ke dai kiga kina ɗaga min murya kina min magana? Baki da wani buri na fuskance ki idan banda kiga kin tayar min da hankali, kin tozarta ni a bainar duniya, wannan shine kawai burin ki.
Ai abin da kake so kenan, shi yasa kullum kake min rashin mutunci.
Faiza, ranki ya daɗe. Yanzu dai kin san me ya kawo mu asibitin nan. Zuwa muka yi mu je mu duba mahaifinki. Bai kamata a ce yanzu muna wannan cece-kucen ba. Ki tashi mu je mu duba mahaifinki, in ya so in ma me ma za mu yi sai mu yi. Eh? Fa'iza ta Malam Ali. A'a. Kisa nake son ki.
Hajiya Mairo, wato gaskiya ni ina ganin barin garin nan zan yi. Gara in bar garin nan in tafi inda ba a san ni ba. Ina ganin rayuwa ta tafi inganta a can.
Haba Alhaji, ka daina faɗan haka. Can ɗin in ka tafi inda za ka koma ɗin wani sabon idon za su baka ne?
To, ni dai abin da nake gani, gara idan na tafi, kin ga inda duk naje za su ganni a makaho na. Amma nan duk inda na shiga kowa ya san cewa makancewa ne.
Iko sai Allah. To Alhaji ba lalura ba ce, kuma babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya ɗora masa. In ban da abinka menene abin kunya a nan? Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannu ku.
Yawwa sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ai lafiya.
Lafiya ƙalau sannu.
Sannu Abba.
Yawwa sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
An lafiya.
Alhamdulillah.
Ya sauƙin jiki?
Alhamdulillah.
Me jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Amin.
Hajiya Mero.
Na'am.
Murya wa nake ji ne, wane ne ne?
Abba, Ali, Malam Ali shi ne.
Au, haba. Ki ce sirikin ne ashe. To sannunku da zuwa.
Sannu. Ya mai jikin?
Sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Malam Ali.
Na'am, Abba.
Na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Dama yanzu nan na ta tunanin
Haba, Alhaji ina gaba wannan magana bace. Ka bari nan da jibi in ka ƙara samun sauƙi. In ya so sai a tura gidansu ya turo magabatansa. Sai a yi magana ko?
To.
To ni zan wuce.
To.
Allah ya sauke.
Amin.
Amin, amin. Mun gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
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 Allah ya sauke.
Amin, amin. Mun gode.
Wataƙila ka tsane ni ne saboda magana auren da nake maka. Ni kuma a gani na auren nan shine rufin asiri na, shine rufin asirin kai kanka. Sai dai ko ban san ko akwai wani abu da ke ɓoye min daban ba wanda ni ban san da shi ba.
Fa'iza, ina son ki gane wani abu guda ɗaya. Ko kaɗan ba maganar aurenmu ne ya sa ni cikin damuwa ba. Akwai abin da yake damuna a cikin zuciyata. Kwata-kwata ba maganar auren da kika zo min da ita ba ne ba. Ina da abin da yake damuna fa.
Kullum an magana sai ka ce akwai abin da ke damun ka, ko mafi akwai abin da ke damunsa a cikin zuciyarsa. Excuse me.
Ha! Ya haci. Ai daman tun da gasken fitilan nan daga bakan motar nan na san kai ne ka zo. Kai! Alhaji gaskiya ba kana morewa wallahi. Irin wannan mota haka. Alhaji Yakubu kafi gwamna da kanka mulki ya ƙare. Ya hat.
Mati ni ne.
Gaskiya ne.
Akwai matsala Mati.
Akwai matsala.
Mati,
Kafi gwamna.
akwai wani ƙwaro da ya shiga man cikin hanci. Shi ya sanya na zo wajenka.
Eh to daman mu Alhaji in kaga an zo gurin mu ai da matsala ce, ko dai nemo magani ko kuma yi wa mutum magani ko kuma a wulla mutum ije gidan da ba zai dawo ba. Alhaji wa ishi ma hancin ni kuma ni alƙawari zan fato ma shi. Ha. Ye? Alhaji gaskiya kana more mota Alhaji. Irin wannan abun naka Alhaji ban dan goro mana.
Mati,
Ya hat. He.
ji mana. Da ka bani hankalinka, mu gama maganar da ta kawo ni wajenka tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ka manta da maganar mota.
Alhaji duk abin da kake faɗa ina ji kuma na sauraron ka, wato harkar taka ce take burge ni. Alhaji ba dan goro ne ma kaman dan tattauna ni Alhaji.
Ba na cin goro, Mati. Ina so ka natsu mu yi maganar nan idan muka gama ta. Idan huhun goro kake so ka sayo, sai ka je ka sayi.
Ko kai dare ka nemi rana ya hat a sarara gabas kana shan kanta ba dan tsaya yanzu ba da kai wali. Alhaji kafi gwamnati da kanka mulki ya kare. Ina jin ka hat.
Ban labari waye, ni kuma ni alƙawari zan wulla ma shi inda ba zai dawo ba har abada.
Kamar yadda na faɗa ma da farko, akwai wani ƙwaro da ya shiga min cikin hanci. Ba ƙaramin ƙwaro ba ne, babban ƙwaro ne. Sai ka shirya. Ina so ka ɓatar min da shi gaba ɗaya. Amma kafin ka ɓatar da shi akwai wata waya a wajensa. Ina so ka ƙwato min ita. Wayar kaga irin ta nan wurin gudar ta ce wannan. Ka gani? Wannan wayar ce.
Wannan?
Eh, ka kalle ta da kyau.
Kai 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 kai. Ita ce wannan?
Wayar kenan.
Alhaji, wannan kamar da gwal aka yi ta? Dubu santsi a bayanta kamar bayan kifi?
Ka kula da ita da kyau ko?
Haɓa Alhaji.
Kuma za ka shaida irinta.
Yaya mutumin da ya kashe maciji 1000 ya ɗauko wanda ya kyau sannan za a ce ba zan shaida waya ba? Alhaji, me zai hana ba zan shaida wannan ba?
To ina so idan ka ƙwato min ita, ka gama min da shi. Sannan wannan waya hannu da hannu kar ta shiga hannun kowa sai hannuna. Ka tabbata ta zo hannuna. Abin da nake so da kai kenan.
Alhaji, ni ma na neman alfarma.
Ta mece ce?
Ina fatan idan na gama ma aikin Alhaji za ka samu mun waya irin wannan. Domin ta burge ni wai ko kuma ko da ba ta kai ita ba.
Mati, me yasa kake haka? Kai da ba riƙe waya kake yi ba. Me irin wannan?
To Alhaji, ya zai riƙe waya? Duk ran da na shiga na ji ban da ko an ba dole in wallar da abin da yake nawa ba ne mallaki na ba. Shin Alhaji ma mutumin nan a ina yake ne?
Inspector.
Yes, sir.
Yanzu za ku tafi ku nemo shi. Ba na buƙatar ya kai dare ko gobe. Idan kuka same shi, ku ƙwace duk abin da yake hannunsa ku kawo mini nan.
Okay, sir.
Sannan ku ɓoye min shi da kyau. Ba na buƙatar wani ɗan jarida ko wani mutum ya yi magana da shi, ko ma a san inda yake.
Okay, sir.
Good. Carry on.
Kai, kai, stop there! Don't shoot! Kai! Come on. Come on.
Barka ne.
Ya, barka dai.
Na gaji a aiki.
Alhamdulillah.
Da Allah a nan ƙasa sun ce akwai wani ɗaki da aka kwantar da ogana, na zo duba shi. Ina ne ɗakin?
Wace irin cuta ce take damunsa?
Shi ba cuta ce take damunsa ba, ido aka kwakule masa.
Ok, ga ɗakin nan.
Ok, to na gode.
Ai wasu tsinannu ne aka samu wasu mutane suka kwakule mai ido. Kai, Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, yawwa.
Sannu da zuwa.
Ya mai jikin?
Wallahi da sauƙi.
Allah ya bashi lafiya. Kai. Mutane ba su da imani. Yanzu dan Allah ka duba inda aka samu dattijo irin wannan aka ragargaje shi sai uban fandeji aka. Allah ya tona asirinsu. Da Allah ina sauran mutan gida, ina so in ɗan yi musu jaje.
Sun tafi gida, amma Faiza ta sauka ƙasa za ta amsa waya.
Ok, Faiza tana nan?
Eh.
Da Allah ko za ki yi magana da ita?
To bari na leƙa, ai ba nisa tai ba.
Hai. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai, kai. Likita. Likita. Faiza. Kai, wani likita. Faiza. Baratu. Likita. Yanzu kai dan rashin mutunci haka ake tashin mara lafiya? Ka zo ka kama ka naushe ni kuma ka riƙa shaƙe mun wuya. Haka ake yi? Wallahi tallahi ka yi sa'a bana gani da sai na bubbuge kana taka ma wuya na ya maka dinka. Haka ake a tashi mara lafiya, haka ake yi? Saboda kai baka da mutunci? Eh?
Sunana Sambo. Samba likitan ƙashi. Yanzu zan aika ka inda ka aika yata. In ya so in ka ji ka ce mata mahaifinta yana gaishe ta. Kafin Allah ya kawo mu.
Na gano.
Ya wale, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ka da fitowa, ka da fitowa.
Shiga mota mu je na ce.
Wallahi ciwon Baba Bara'atu yana masifar damuna.
Na, har ka fito?
Ah, eh wallahi na fito. Sannu ku.
Sambo.
Ga Faizan ai.
Eh, Allah ya ƙara lafiya.
A'a. Na ji kin ce mai Sambo, ni ya ce min sunan shi a nasa.
Sunan shi Sambo, sai dai idan maybe a bige ki lokacin da ya gaya maki. Ke, kin san me? Da fa wannan mummunan ɗan daban baba zai haɗa ni da shi.
Na shiga uku.
Wallahi.
Shi ne wanda baba yake magana dama a kai?
Shi ne wanda ko aka haɗa ka da shi an ci mutuncinka.
Ke fa gaskiya ina ga baba yana miki wasa ne kawai. Yana son ki fito da miji da wuri ne. Amma wannan aka haɗa ki da shi aka ba an haɗa cok ne da baƙin gawayi.
Ta yana gane ruwa ko ina zan kai shi? Wallahi in gaya miki ni da ina zan kai wannan mutum.
Yawale, fita ka ba mu wuri za mu tattauna ne.
Kika taya me?
Na ce ka fita za mu tattauna ne.
I'm sorry, kurma ne baya ji sosai.
Ok, na ga alama.
Duk da dai kurma ne amma shegen gulma a cikinsa.
Haka ne. Yauwa, me ke faruwa ne? Na ga kin min kiran gaggawa kuma ga dukkan alamu sai na ga fuskarki kamar da akwai ɓacin rai.
Eh, haka ne. Yauwa, na ji programs ɗinka ne Hindatu ce ke gabatarwa. Wai me ke faruwa ne?
To, ba komai ne ya sa ba saboda ba ma son muyi losing audience. Kin ga kuma ni ma ban da lafiya then. So shi yasa kawai muka ga ƙara ita ta riƙa yi ɗin.
Oh, okay, it's fine. Daman ina da labarin da nake so na baka ne, amma ya shafi gidanmu.
To, kina nufin zan naɗi muryarki kenan?
Not really. Ka san abin ya yi involving in parent ɗina, kuma ka san ba daɗi.
Ok, to ina sauraron ki.
Babana da mamana. Gaskiya bana jin daɗin abin da suke yi. Amma bana ƙaunar in ga wani abu ya same su. Kuma bana son su ƙara cin wannan mulkin.
Barka da.
Barka dai.
A nan ne gidan Sambo?
Nan ne gidan Sambo.
To, na gode.
Me kake a nan ne?
Wani ya labai?
Eh, kai din.
A, na zo gyara ne.
Dama kana ƙoƙari ka shiga musu gida ko dama kai barawo ne?
A'a, ya labai, ni ba ɓarawo ba ne, ai kafinta ne ni. Gidan abokina ne ma.
Me wannan a hannunka?
A ya labai, aro take ne da zan mar gyaran da kuma abin.
Ok, shine kake ƙoƙari ka balle masu gida ka shiga saboda ka matsi kai masu gyara ko?
A'a, ya labai, ba haka ba ne. Ya labai, ai gidan abokina ne. Ai
Dama Sambo abokin ka ne?
Sambo abokina ne mana. Shine na ga ban zo ban same shi.
Ajiye wannan abin da ke hannunka. Ga mana inda yake.
Ya labai, ai ban same shi a gidan ba, shine zo mar gyara.
Kai. Ku caje min shi.
Kai. Kai.
Ya labai, duk kayan kafinta ne ai.
Hey. La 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 la. Ashe shege ne kai.
A ya labai, da ubana ba shege ba ne ni wallahi. Wallahi ya labai.
Ka neme shi.
Eh, eh.
Ku tafi da shi.
Ya labai, ba haka ba ne ba.
Zai ga wannan da turo shi.
A'a ya labai, wallahi ba shege ba ne da ubana ya labai.
All these are exhibits. I think this bicycle, I don't carry this one go.
Alhaji, ya labari?
Ai ba wani bayani. Wato, ni ban taɓa ganin sakarci irin wannan ba. Na kira ka a waya, na yi, na yi, na buga, na buga, na kasa samun sa a waya. To shi ya bugo min ya kasa. Wannan abu, kai, ohoho.
To Alhaji, kuma ba aikin nan da ka sashi ba yake yi kuwa?
Kai, sakarci ne kurun na Mati. Mati soko ne ba kaɗan ba wallahi. Sokon mutum dai kawai. Ban san abin da yake nufi ba wallahi tallahi. Eh? Kin gan shi yanzu yake kira na.
Alo. Kai, Mati, wai kai me yake damun ka ne? Eh? Na buga waya ka, na buga, na buga, na kasa samun ka. To kai me zai hana ka bugo min? Menene? Gafara da Allah, kai shashasha ne da Allah. Eh? In banda kana shashasha to ai gyara kai mun magana ni in san menene ake ciki ko? Amma ka kama waya ka kulle? Yanzu kana ina? Menene? To, na ji. To shikenan, na ji. To tsaya nan din, ni zan zo yanzu. Zan zo, ina zuwa, zan zo. Shikenan ya isa, zan zo.
Alhaji haya.
Ni ina ma fa tunanin akwai wata jiƙaƙƙa a ƙasa. Kafin ta kwaɓe gara in ji.
Alhaji bai ma wani cikakken bayani ba.
Ai wannan shine bayanin kurun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ga mukullin mota ka bari.
Eh? Kin gani na ma bar tafiyar ma a baya kenan ba nan ba.
Sai ka dawo, Allah ya tsare.
Shikenan, sai na dawo din.
Ranka shi daɗe.
Eh?
Ashe dai da gaske yake. Ashe yaron ba ƙarya yake ba.
Kaga, kar ka damu. Ina zuwa.
Ranka shi daɗe, ashe dai yaron naku ne.
Gaskiya ne. Ka gane?
Na
Mu shiga cikin mota mu yi magana, ba maganar za mu yi a waje ba ne.
Okay sir.
Bismillah, mu je mu shiga mota. Zo mu je.
Kai, ina zuwa.
Ba maganar da za a yi waje ba ne wannan. Haka ne. A ina kuka kama shi?
Ranka ya daɗe, a ƙofar gidan Sambo muka kama sa. A lokacin yake nuna mana ya san ka, kuma ya nuna mana lambar wayarka. Kuma yallaɓai, ai ka manta ni ne ba. A baya ka taɓa karɓar wasu yara a hannunmu. Haka yi mana alheri a wannan lokacin. Manta ni kai.
Allah sarki. To ai ka san da yake mu alheri a wajenmu abin da muka saba ne. Kuma wani abu ne wanda yake ba zan iya tunawa da wane mawa ba. Dan ya shiga cikin jini na.
Gaskiya ne sa, gaskiya ne.
Haka ne. To, shin wai me kuke yi a ƙofar gidan Sambo ne? Ni fa wannan abin yana damuna ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, mun je raid ne, a nan muka kama sa.
To, abin da nake so da kai, ofisa, ina so ka gaya man gaskiya, wai menene ne yake faruwa ne?
Na'am. Yallaɓai, a gaskiya ba zan ɓoye maka komai ba, saboda kai namu ne ko ba komai.
Yawwa, haka ne.
Daga sama ne aka samu kama Sambo. Muka je gidansa ya gudu. Shi ne aka aje mu muke lura da gidan ko zai dawo. Katsam kawai sai ga shi wani yaron na wurinku ya zo yana ƙoƙarin shiga gidan. Shi ne muka kama sa. Shi ne yake mana bayanin ya san ka. Ka ji abin da ya faru.
To, ka ce umarni ne daga sama. Daga sama kamar wa kenan daga sama ya baku wannan umarnin?
CP ne ya ba da umarnin a kama shi, a kawo shi.
To, kana ji na ofisa? Magana ɗaya za mu yi da kai, kamar yadda ka faɗa. Kaga harkar nan ba yau muka fara ta da ku ba. Ka faɗa da bakinka na karɓo ɗan yara ma a wajenka. To wannan ma karɓar san zan yi. Kana ji na da kyau? Wannan magana ina so mu kashe ta a nan kawai ƙurungus. Salin alin karatun yankan jaki ba wanda ya ji. Saboda kaga zaɓe yana karatowa. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba mu a gare mu ga duk abin da zai taɓa mutuncinmu. 'Yan adawa ba abin da ba sa iya yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina so maganan nan a yi ta ta ƙare gaba ɗaya, case close.
Good.
Ai ina jin ba ku ɗauki statement na shi ma to ba ko?
Eh, ba mu kai ga ɗaukar statement ɗin nasa ba. Muna ƙoƙarin mu tafi da shi police station. Shi ne ya mana bayanin ya san ka, shi ne muka saurara.
Kamar yadda na faɗa maka ne, ka san ni ka san halina, ba yau muka taɓa fara harkar nan da ku ba. Maganan nan case close.
Ranka ya daɗe, ba wai ni ne matsalar ba.
To.
Waɗancan yaran akwai surutu, suna da surutu matuƙa.
Wai kana nufin waɗancan?
Akwai surutu.
To ai wannan abu ne mai sauƙi. Zan baka abin da zaka toshe bakinsu ba za su yi magana ba. Na sama da kai ma kai masu alheri. Ko tari mutum ko atishawa ke ji ma ba zai iya ba. Zan baka abin da za ka yi masu alheri, kai ma za ka ja manya-manyan kuɗi. Ka gane ai. Ai ka faɗa ba yau muka fara harkar nan ba. Ka je ka bi kowa da kowa ka toshe bakinsa, babu sauran magana. Turo man shi yanzu nan mu kama hanya mu wuce.
An gama sa.
Yawwa.
Case closed.
To shine magana. Wannan ya san abin da yake yi. Ya gane gaskiya. Yana fahimta wancan.
Yohana! Yohana!
Kai waye ne? Cire hulanka.
Sunana Sambo. Na kashe mutum ne. In ka kalli hannuna ma za ka ga jini. Kuma ni ma ya kashe min mutum ne mai muhimmanci a rayuwata. Na zo ne mu tattauna da kai, mu yi magana idan za ka saurare ni. Akwai waya a jikina. Akwai muhimman bayanai a cikinta, ka zo ka ɗauka.
Cire min wayan. Ba ni wayan.
Yanzu sallama za mu yi ko tsayawa za mu yi mu jira shi? Kuma ga shi wayata babu kati, ballantana mu kira shi.
A'a, wait. Ina tunanin ba sai mun kira shi ba. Mun yi da shi dama ƙarfe 8 zai fito. Ka san bature ne. 8 na yi za ka gan shi.
To yanzu 8 saura minti nawa kenan?
Eh, 8 ɗin ma saura minti 1. Ta kusa ma yanzu za ka gan shi.
Allah ya sa ya cika alƙawari ya fito da wuri.
Amin.
A gashi nan ma. Alhaji, barka da
Alhaji, barka da fitowa.
Salamu alaikum.
fitowa. Barka da asuba.
Barkanku dai.
Yanzu wayannan kayan aikin naku za su iya rusa mun wannan katangar?
Eh Alhaji, za su iya rushewa.
All right. To ku zo ku gani. Kun ga daga daidai nan wajen? Inda ya kama daga bakin ƙofar nan? Yayi nan haka. To ku biyo ni ku gani. Ku zo mu je ku gani. Kun ga nan haka?
Mun gani, Alhaji.
To gaba ɗaya nake so ku rushe. Kun gane? Gaba ɗaya ba za ku rushe, kar ku bar komai.
To amma Alhaji, in an rushe wannan katangar sabuwa za a yi?
No, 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 no. Ba ku ga na ci filin gwamnati ba ne? Iya fili na kawai nake so ku bari. Da kun gama rushewa, bulo da sauran kayan aiki suna hanya. Motocin na tafe, sai ku ɗora min iya daidai gini na, iya fili na.
To Alhaji.
Kar ku shiga filin gwamnati.
To Alhaji, an gama.
Kai jiya ba na ma bayani ba?
Haka ne Alhaji, ka yi.
To bismillah.
Za a yi.
To bismillah ku. Kun ga nan haka? Gaba ɗaya ba nake so ku rushe.
To Alhaji, an gama.
Kar ku bar komai. Yanzu ne zan shiga ciki.
To Alhaji.
Kafin sanda za ku gama, na san lokacin bulo da sauran kayan aikin sun ƙaraso.
To Alhaji, an gama.
Madalla.
Sai ka fito.
Sai na fito.
Yawa.
Madalla.
Ca, asarar dukiya. Yanzu duk wannan aikin da aka yi an yi asarar kuɗin kenan, rushe shi za a yi gaba ɗaya.
Kun gane, ba na so in ji wata magana. Yanzu ba na son duk wani abu da zai ɗaga min hankali ana dab da zaɓe. It's all right. Ku mai da hankali, ku tabbatar kun yi duk abin da ya dace. Kar in ji wata magana da take ta daban ba ta nasara ba ce, kun gane? Yanzu nasara kawai nake so in ji. To shikenan. Yawa. Yeah, please have a seat.
Ai ranka ya daɗe, magana da ta kawo ni ba ta zama bace ba.
Menene kuma ya faru?
Ranka ya daɗe, na saurari labaru yau da safe. An canza duk kwamishinonin zaɓe. Mu an ɗauke mana Cikudi, an musanya mana da Dr. Sharif.
What?
Kuma mu namu daga babbar hedikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa ce.
I know, I know. Kai. Dr. Sharif? Me yasa za a yi mana haka? Bayan mun gama shirya komai da komai. Me yasa Professor Afolabi zai canja mana da Dr. Sharif? Me yasa bai turo mana Dr. Habu ba? Ai Dr. Sharif ba zai taɓa ba mu haɗin kai ba.
Ranka ya daɗe. To yanzu fa dole ne mu san hanyar da za mu bi mu shawo kansa. Lokaci fa na ƙure mana. Tun lokaci bai ƙure ba.
To, shikenan. Look, na bar komai a hannunku. Don Allah ku je ku same shi. Duk wani abu da kuka ga yana buƙata ku bashi.
Na barka lafiya.
Ka gane? Don Allah ku zo min da labari na nasara kawai.
Shikenan.
Ni wallahi na gaji. Tun safe an zo an shanya mu a nan wajen muna zaune, sai ka ce wasu almajirai. Duk cikin hadiman matar gwamna ba wanda ya zo ya saurare mu, sai ka ce almajirai. Ni wallahi na gaji da irin wannan.
Haba Jummai, ki yi haƙuri mana, ki ƙasa ƙasa.
Ba wani haƙuri, ba wani haƙuri, mun gaji.
Yanzu za ki gansu sun zo. Ki yi haƙuri. To ma ga matar ga ta nan mata ga hadimar.
Salamu alaikum mata 'yan uwana.
Wa alaikum
Da Allah duk ku taso. Mu haɗu. Dan Allah abin da nake so da ku. Dalla idan ta fito muna son ku kambama mana ita. Sai matar bawa mai kada. Kun fahimta ko? Kun san halin 'yan siyasa, kun san yadda ake a siyasa. Dan Allah ku fito ku ta fito ku yi shiru. Ku kambama mana ita. Muna fitowa yanzu nan, ku yi haƙuri da Allah.
A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa an yanka ta tashi.
Domin kuwa saurayin nan da ke ƙoƙarin satar yara wanda aka babbake shi kamar ganda ya yi mana bayanin wanda ya sa shi wannan mugun aiki. Hakanan shi kansa wanda wato ya sa shi wannan mugun aiki, za ku ji cewa ya zo hannu a halin yanzu kuma ya yi mana bayani da bakinsa.
A sanar da duk jama'a, kowa ya killace 'ya'yansa saboda miyagu sun shigo gari, suna sa matasa irinmu suna sato musu yara, ana ƙwaƙule musu idanu. Don ni ma ina daga cikinsu.
Ka ji tsinannu ko?
Wani ne ya sa ni, sunan
Masu mulkin na wallahi duk 'yan wuta ne.
Haba Sani, addu'a ya kamata a yi musu ba zagin su ba.
sa Sambo, shi ma
To yanzu wannan abin da suka aikata me shi, duk mutumin da ya ciri jikin wani abu me ake tsafi za a yi da shi.
Kai shaida ne, ka taɓa ganin inda suke shan jini? Sani, ka iya bakinka. In kuma ka ƙi, shi kenan.
Ba za ka gane ba.
Ka duba schedule ɗin aikin yau kuwa? Ba ni da appointment da su. Eh, na fahimce ka. Amma ka san da akwai ƙa'idojin aiki ko? To shi kenan, ba su su shigo.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barka da aiki.
Yawwa, sannun ku da zuwa.
Sannu da aiki yawa.
Bismillah.
Bismillah.
Wa alaikum.
Bismillah ya Rasulallah.
Sannun ku da shigo.
Ina gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa, sannun ku. Yawwa, me ke tafe da ku ne?
Haka ne. Dakta, His Excellency ne ya turo mu wajenka domin mu zo mu same ka mu zauna da kai. Haka ne ko?
Haka ne.
Wato, domin mu zauna mu tattauna maganar yadda wannan zaɓe zai gudana. Shi ne dalilin zuwan mu nan wurin.
Babu inda doka ya ce mu zauna ni da ku mu tattauna harkar zaɓe. Ƙa'idar ita ce, in har za a tattauna yadda za a gudanar da harkar zaɓe, sai dai a gaban wakilan jam'iyyarku da kuma wakilan sauran jam'iyyun, sai kuma wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke da alaƙa da harkar zaɓe, sai wakilan kafafen yaɗa labarai. Saboda su ma su samu su yaɗa duk abubuwan da ya gudana domin komai ya zama transparent.
Dakta, mu ba wannan muke nufi ba. Abin da muke nufi shine His Excellency ya turo mu ne mu zo mu zauna tare da kai domin mu tattauna mu fahimci juna mu da kai akan wannan al'amari. Ai ka gane abin yadda yake. Shine mu dalilin zuwan mu nan wurin.
Dakata. Yakubu ko?
Eh, ni ne Yakubu.
Ba ni da hurumin zama da ku. Ba zan iya ba. Ba zai yiwu ba.
Dakata, dakata dakta. Ya kace irin wannan maganganun ne wai? Ina gaya maka cewa His Excellency shine ya turo mu domin mu zo mu zauna tare da kai. Amma sai wani zuke-zuke kake ni nan kai ke can. Mene irin wannan?
Ina so ka sani cewa His Excellency ba shi ya ɗaukan aiki ba. Ina aiki ne ga ƙasata. Kuma wannan alkawari ne da nauyi da na ɗora wa kaina cewa zan kare wa al'umma haƙƙinsu. Kuma na rantsuwa da cewa zan yi aiki Bisa gaskiya da amana.
To, me kake nufi ne wai? Eh? To babu laifi. Kai, ku tashi mu tafi. Kuma ka sani, zan gaya ma Excellency saƙonka. Ba dai ka ce kai mun ga lalle. Ku zo mu ce. Ko lalle ne mu ina ruwanmu?
Ya Allah. A'a. Yallaɓai, barka da zuwa.
Eh, Don ya ne?
Lafiya lau, ya gida?
Sannu ba kwana biyu.
Yauwa. Lafiya, kwana biyu yallaɓai ka ɓuya.
Yanayin garin ne ai, shi yasa.
A yanayin gari yallaɓai, kuma kuna jin gari ne?
A, wa ba shi garin nan?
Ya to ana ku manya ne haka, ba lalle ku ji shi ba.
Sai dai damuwan ne kuma na zo gurin kuɗin nan, naman kuna kara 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 tsada ne.
A'a yallaɓai ai.
Sai ka ce yaron jinjiri akuya kuna gasheshe, kun gasa kun gasa kun gasa.
Yallaɓai, ai nama ne wanda yake mai kyau, sannan kuma idan aka kawo ma shi ka ci, za ka ji daɗin sosai yadda kake buƙata.
To, kaga za ka yi mun, ka sani kana yanka mun ko?
Eh.
Yanka mun guda biyu. Ina jiran wani bako ne zai zo yanzun nan.
Ok to.
Ka gane, ka yi sauri fa kafin ya zo.
Ok to, ba matsala. Aha.
Ah, gashi nan zuwa ma.
Ok to.
Ka yi sauri ka kawo mana yanzu ko?
To masha.
Yawwa. Sorry, sorry, sorry.
A sha ka ƙaraso.
Eh, ma shigowa na kenan ma.
Hi.
Please sit down.
Wow. Hi, this is nice joint. Amma ban taɓa zuwa wannan joint ɗin ba sai yau.
Gurin hutawa na kenan. This is where I come to relax. It's very, you know.
Yes, I like the place.
Ka ji wani abu da na turo ma kuwa?
Na saurara. Amma gaskiya akwai matsala. Do dai ba wani evidence da yake nuna gwamna ne ke sa shi Yakubu yana ciro masa idon yara. Kamar yadda shi Sambo ya confess.
Gaskiya ba evidence. Amma kasan biri na kama da mutum?
Sosai ma kuwa, don duk abubuwan sun nuna hakan. Ka san shi wannan Yakubun na kusa da gwamna ne, right hand man ɗinsa ne. Baka ji ma sunansa ba?
Kafi gwamna ko?
Eh, haka suke kiransa. So kaga kenan komai na iya faruwa. Dan manyan nan ba imani ne da su.
Duk maganganun da yaron nan ya yi akwai kamshin gaske a ciki. Ka san, ka ji maganan wayan nan kuwa sosai? Ina tunanin maganan nan gaskiya bacci bana yin bacci. Ashe su ne ana tura suna zuwa suna kashe yara nan suna kwakwale musu idanu?
Abin dai da matsala wallahi. Yanzu dai kaga muna da kusan mutane biyu a hannu. Har da shi wancan yaro da ya ƙone. To dai shi da wuya ma in zai yi rai. Sai kuma shi wannan Samban da kuma Yakubu Kafi gwamna da bai zo hannu ba.
Aha, Alisi. To, to.
Ok to yallaɓai, kana buƙatan ruwa ne haka ko lemo?
Eh, to tambaye shi me zai sha tukuna?
No, ruwa kawai ya isa.
A'a, ashe ka doka shawara na? To ni ma a kamo ruwa. To, gode.
Yes.
Aha. Amma
So,
ya kaka gani za mu yi batun wannan mutumin Kafi gwamna ne? Ka san don shi ne aka tura ni zuwa headquarters aka sideline ɗina. Eh? In mun kama yara sun laifi su zo su sa wai a sake su? Ko baka sani ba?
yes, I know.
Yanzu in mun ce mu je mu kama shi yanzu a kulle shi daga can sama manyan mu za su sa a sake shi. Su duka kes ɗin su dagula kes ɗin. Gaskiya manyan mu ɗin nan ba su da imani.
Abin sai addu'a. Amma ina ga abin da za mu yi a nan shine shiru za mu yi kaɗan tunda an kusa zaɓe.
Mu ajiye wannan voice evidence ɗin da yake hannunmu, kar mu fito da shi. Shi kuma wannan yaron mu masa concrete warning, kar ya sake ya faɗawa kowa cewa ya ba mu waya mai ɗauke da voice evidence. Wani hanzari ba gudu ba, abin da baka sani ba a nan shine can sama sun samu labarin wannan wayar, ita suke nema. Suna so su deleting duk wani abu da yake ciki. So kaga idan muka sake aka karɓi wannan wayar, Yakubu ya yi free.
Ta yaya suka ji labarin?
I do not know. Tun shekarar jiya da suke neman sa. Sa'a ma muka yi da ya zo wajen ka ya confession.
Yawwa, yallaɓai, ga ruwan.
Ah, na kuna aje mana. To, mun gode. Kana ji? Ina da wata idea za mu yi yanzu. Evidence ɗin nan za mu ba yayan jarida. Za su leaking na abu.
Good. Exactly. Wannan ni ma shi nake tunani. Ina wannan yaron Sahabi?
Sai. Hello, sir. Yes, sir. Immediately, sir. All right, sir.
Ya aka yi?
CP na son ganin na office.
What? Da wannan daren?
Na yaron nan.
Yanzu da daddaren nan?
Zo mana. To, na sani. Kar ka ji komai.
Shi har yanzu bai bar office ba?
Na sani.
Ok. Yallaɓai, har za ka tafi ne?
Eh, gashi. Dalla. Zan kira ka anjima.
To masha Allah.
Ya haƙuri ko?
Have a seat.
Thank you, sir.
You have done a good job, Yohana.
Thank you, sir.
And from now on, wannan case ɗin ya bar hannunka ya dawo na. You hear it?
Yes, sir.
So you can now go.
Thank you, sir.
No problem. Serious. Hello? Your Excellency.
Maza ya ne? Ni fa ina jin fa sashi zan yi.
Ya. Ko?
Message kuma. Waye kuma yake turo min da saƙo?
Kai in tara wannan saƙonnin.
A'a. Sahabi, lafiya kuwa?
Kai dai bari kawai.
Ko?
Wallahi abubuwan ne gaba ɗaya nema ma suke so ƙarfin kaina.
Ai, to Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya ji ƙanshi. Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta mai. Allah ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya sa ya huta. Zan wuce insha Allah.
Allah ya ba da lada, mun gode.
Amin, amin. Sai an jima ku.
Sai an jima.
Ikon Allah. Yanzu ba shikenan.
Eh, kamar wasa. Da yanzu yana ciki yana cin abincinsa. To yanzu ya maganar mu?
Maganar, wace magana kenan fa?
Auren mu mana. Kaga mummy ta fara yin magana saboda yanzu duk hankulan mutane zai dawo kaina.
Amma dai Fa'iza, kin san cewa wannan an ba laifina ba ne ba. Sannan kina sanar da abin da yake jikinki. Kina nufin ki ce da ciki a jikinki za mu yi aure?
Ha, to ba cikinka ba ne?
Yes, of course, ciki na ne. Amma babu yadda za a yi mu yi aure kina da ciki. Wata 7 a cikin haihuwa, me za mu ce wa jama'a? Abin zai zama wani irin bambara kwai, ke ma kin san haka.
Shikenan. Ka turo. Ni kuma na maka alƙawarin ranar da ka turo, a ranar za mu je a cire cikin.
Okay. Shikenan. Fine. Naji. Amma ina da sharaɗi guda ɗaya.
Wani irin sharaɗi?
Ina da likita. Shi zai ɗauki ɗawainiyar zuban da wannan cikin na jikinki. Daga lokacin da aka ce an zubar da cikin nan naki successfully, ni kuma na miki alkawari zan turo magabata na gidanku a yi magana aure. Shikenan?
Idan har ka yi alƙawarin haka, na amince.
I promise. Shikenan? Allah ya ji kanshi.
Amin.
Shiga gida. Ni ina ganin zan wuce ba. Sai mun yi waya ko?
Bismillah.
To na gode, Allah saka da alheri, sai ba mai kada. Na gode.
Sai bawa mai kada.
Na gode, Allah saka da alheri, sai bawa mai kada.
Insha Allah. Sai bawa mai kada.
An gode, an gode. Sai bawa mai kada.
Insha Allah.
An gode Hajiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya taimaki bawa mai kada.
Sakan yadda ba ta tamfata.
To mai gida ai abin arziki ya zo har ƙasan mu.
Kudin jinin Ba ma yi. Allah ya saka mu wannan gidan rediyo na inci mai albarka da ya babban kaɗo asirinku. Kuna kwakwale mu 'ya'yan mutane idanu. Ba ma yi. Kuna kwakwale idanun 'ya'yan mutane. In Allah da wannan ba za ku koma.
Ya isa, ku ƙyale shi,
Ba ma yi, sai malam.
Ku ƙyale
Sai malam. Sai malam. Sai malam. Sai malam. Sai malam. Ba ma yi. Ba ma yi. Sai malam. Ba ma yi. Sai malam.
Bara'atu, a shaka wannan abu ya faru?
Eh.
To Allah ya ji kansa. Allah ya sa ya huta.
Amin.
Bara'atu, a matsayinki na musulma, ba kuka ya kamata ki yi ba, addu'a ya kamata ki yi masa.
Sabi, dole na yi kuka. Ba ni da kowa sai baba. Baba shi ne gatana. Gashi yanzu na rasa shi.
Ki daina wannan batun, Allah ne gatanki.
Allah ne gatana. Amma kuma baba ya rufa min asiri.
Ɗauke ni tun ina 'yan mitsitsiyata. Ya sa ni a makaranta. Yana min komi, Sahabi. Gashi yanzu baya raye.
Ki daina wannan batun.
Sahabi, na rasa gata na. An kore ni a makaranta. Ba ni ga tsuntsu, ba ni ga tarko, Sahabi.
Bara'atu, in har za ki amince, ni Sahabi zan zame miki gata. Gatan da duk duniya ba wanda ya taɓa miki irinsa. In aure ki.
Me ka ce?
Abin da kunnen ke jiye miki. Excuse me, minti ɗaya. Hello? In zo kuma? Ok, to ba damuwa, zan zo. Alright. Ni zan je? Ana nema na kuma daman anjima ina da program.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Dama ku huɗu ne, ƙuri'a ku huɗu ce. Kuɗinku ya kama ₦2,000 kenan. Kowace tana da ₦500 500.
Ya nake jin shewa tun daga ƙofar gida, kuma mun da gida kamar gidan biki. Duk makota suna jin ku.
Sanda zuwa, baban Zainab, kuɗi ne muka samu, ka san sha'aninmu na mata, ka ji muna shewa.
Kuɗin me?
Ƙuri'an muka siyar. Zaɓen nan tunda ba zuwa muke yi ba. Kai ba ka ɗauko min taka, na haɗa na karɓi 500 ɗin.
Ƙuri'u?
Sanda zuwa, baba.
Sannu ka dai, munafuka algunguma. Mai siyan ƙuri'an mutane da dubunnan kuɗi.
Baba, munafunci kuma?
Munafuncin siyan ƙuri'ar mutane mana. Wannan ƙuri'ar taku da za ku siyar, ita ce mutuncinku, ita ce 'yancinku. Idan kuka sai da wannan ƙuri'ar, kun sai da mutuncinku da na 'ya'yanku. Kuma mutanen da za mu zaɓa su ne fa mutanen da muke sa rai su yi mana aiki. Idan kuka sai da wannan ƙuri'ar taku, kun sai da aikin da kuke so su yi muku. Asibitocinmu ba magani, makarantu ba kayan aiki, sannan ba wutar lantarki, abinci ma yanzu wuya yake mana. Kuma za ku sai da ƙuri'ar ku. Rayuwa fa ta canja, barin gaya muku. Dole ne wanda muka zaɓa su yi mana aiki, kuma ba za su yi mana aiki ba sai da wannan ƙuri'ar. In kuka karɓi kuɗi, to ba za su yi muku aiki ba. Gani za su yi kuɗi suka ba ku, shi kenan.
Gaskiya ne, baban Zainab, ka san sha'aninmu na mata, duk ba mu tunanin haka ba. Ba mu ƙuri'anmu, ga kuɗinki, dama ba a taɓa ko kwabo a ciki ba.
Me ya zafi? Da Allah ku tsaya ku saurare ni. Wannan fa diyyar fa ne na siyasa. Ni ma fa musulma ce yar uwarku. Ta ya za a haɗa kai da ni a zaɓi shugaban da zai zalunce mu? Wallahi diyyar fa ne na siyasa.
To ni nake miki yarfan kenan. Ni ne nake miki yarfan? To ina zuwa. Ke, ina kika ajiye mun ƙotar gatarin nan ne?
Kin ga tun kuna shaida juna, ki tashi ki fita.
A'a. Me ya zafi? Ai ba sai kin faɗa ba. Allah ba mu alheri.
Amin.
Kin san abin da kika yi baki kyauta ba ko? Ba ki da hankali za ki tashi tafi wannan ƙauyen ba tare da kin shaida mun ba?
So kake shikenan in zauna in zuba ido kamar yadda ka zauna ka zuba ido ka ƙyale wa'annan iska suke neman mu faɗi zaɓe.
Lafiyar ki ta fi mun komai. Idan da sun la'anta ki ba, ya za ki tashi tafi wannan ƙauyen? Wannan ƙauyen da ba su da hankali, they are just a bunch of illiterates. Taurin kai ki gare su, in suka ce ba sa yi, ba sa yi kawai.
Na je na gani, amma ka san sun fi kowane mutane matsala, dole ne in je in gansu.
Dubi, ba na son abin da zai taɓa ki. Ke abin da kika sani kenan. Abubuwa ba duk sun taɓarɓare. Wannan yaro, wannan yaro, ɗan iska.
Ya tashi ya yaɗa maganganu kala-kala ko ta ina. Ni na rasa inda yake kwakulo maganan ma ya abin da bai kamata ya sani ba sai ki ga ya sani.
Yanzu me amfanin wannan maganar da kake yi? Kuma haka kake cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, in kwantar da hankalina. A kan me zan kwantar da hankalina a wani dalili? Ta ina hankalina zai kwanta?
Ji mana, ba wai abubuwan duk gaba ɗaya sun lalace ba ne. Har yanzu duk manyan jami'an tsaro suna tare da mu. Kuma mun zauna mun tsara yadda kowane zone za a kawo shi. Za a ci zaɓe da ƙauye ɗaya ne? Mun tsara yadda za a yi. Saboda haka abin bai tare ya lalace baki ɗaya ba.
Dan Allah ka daina wannan maganar. Dan Allah ka daina, kar ka ƙara cewa in kwantar da hankali na. Ba maganar kwantar da hankali a cikin wannan. Ba maganar kwantar da hankali a cikin nan. Rayya! Rayya! Je kike ɗauko min rabin kazan nan. Ki sa min ayaba guda 5 a ciki, ki haɗo min da ɗan apple. Rayya! Ki ɗora indomi kafin ki koma.
Mama, a sa miki ƙwai biyar ɗin kamar yadda ake sa miki.
Dan na gafara can mahaukaciya, ba ki da hankali ne? Kina kallon raina ɓace, kina cikin wani tashin hankalin zaki min maganan wai. Don ba ki da hankali, ba ki da mutunci. Rayya! Je ki sabon kwan.
Assalamu alaikum. Ah, Salma, me haka wannan ke?
Hoto nake yi.
Hoto kuma? Wai ke ba kya gajiya da hotuna ne?
Ta ya za a in gaji da hoto? I have passion in photography.
Okay. So ya aka yi? Na ga kin kira ni da gaggawa, in ce dai an samu labari ko? Salma, ya dai?
Kai haƙuri, wakan nan ne ta tafi da hankalina.
Okay. To ya labari?
Listen to this music, za ka fahimci abin da nake son na faɗa maka.
Okay. Do you love me, Salma?
Hindatu, me yasa baki bacci ba yanzu?
Ba ni idon ɗana.
Ban gane abin da me kike nufi da wannan magana?
Ka san abin da nake nufi. Na ce ka bani idon ɗana da kuka je kai asiri da shi.
Hindatu, ni zaki kalla kice na asiri da idan ɗana?
A san ranka babu abin da ba za ka iya aikatawa ba. Ka bani mamaki, Ismail. Na sadaukar da rayuwata ga baki ɗaya a kanka. Ɗan namu ƙwallo ɗaya tak.
Kin ga Hindatu, ki kwantar da hankalinki.
Kar ka kuskura ka taɓa ni. Macuci azzalumi. Bari ka ji in faɗa maka. Daga yau ba zan ƙara zama da kai ba, na tsane ka. Zan tafi gidanmu. In jira takardata.
Hindatu, kar fa ɓacin rai saki kice ki da na sani fa.
Da na sani? Ai ba zan taɓa yin da na sani rabuwa da macuci ba. Wallahi na tsane ka.
Hindatu.
Ba ni hanya in fice.
Mama, ya kamata dai yanzu ki daina kuka don Allah. Mu jira mu ga abin da Allah zai mana, kin ji?
Shikenan Salma. Ba komai. Dama ni kawai rainin da za mu fuskanta a cikin garin nan shi kawai nake tunani. Shi ne kawai matsalata.
Mama, wani reni? Me muke nema da ga Allah bai mana ba? Eh, wani baiwa muke so da Allah bai ba mu ba? Ga lafiya, ga kuɗi, ga mulki, su me muke nema apart from this?
To ba ga mulkin nan suna so su ɗauke ba, Salma. Gashi nan suna so su raba mu da mulkin. Ni wallahi Allah ban shirya barin gidan nan yanzu ba. Shekara 8 ne ke son me Salma, ba shekara 4 ba.
Yanzu dai ki haƙuri. Kin ji? Zaɓen da ma ba a fara ba tukunna. Kin san baki da lafiya. Kin san kina da hawan jini. Ki haƙuri. Idan ma ba mu ci zaɓen ba, kin ga
Dala tashi ki ban guri. Tashi na ce ki ban guri. Sha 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 da baki san inda yake miki ciwo ba.
To, mama, a dai tuba.
Salma, me kika ce ne? Zo nan. Me kika ce?
Ba komai. Ba abin da na ce. Mama, ga gashi.
Ke da Allah tsohuwar maiya, me kika sa min ido? Kika ba min ido kamar zaki shaƙe ni, tsohuwar maiya. Gaskiya ban shirya barin gidan nan yanzu ba. Shekara 8 nake son mi.
Ha, yalla bai.
Yawwa, Malam Audu, ashe baka tashi ba ma.
Ban tashi ba.
To, madalla ke to daman na ji daɗin ganin ka. Da Allah ya za a yi, wani taimako nake so ka min.
To, taimako yallaɓai?
Eh, so nake dan Allah ka ɗan fita ka duba min waje ka ga dai ba kowa, saboda ka san dai halin da nake ciki.
Eh, gaskiya ai tun da kai labaran nan akan azzalima gwamnatin nan na ce to yallaɓai yana cikin haɗari, amma Allah ya kiyaye.
Yau, yauwa, to godiya nake.
Ba kaka damu, bari in duba.
Yauwa, duba min, yauwa, je ka duba min, yauwa.
Eh, bari in duba.
Assalamu alaikum. Ina kan hanya. Ya jikin nasa? Don't worry. Nan da 5 minutes za ki gani. Yes. La ilaha illallah.
Fito! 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 Harbe shi! Kowa ku harbe shi! Fito! Muje! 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 Hap! Muje! Muje mana!
Ya yau kashe ni. Yaro na ba shi da lafiya. Yana ta kwanta ga asibiti.
Ba kai mai taurin kai ba? To za ka faɗa masa sakamakon zaɓen a lahira. Sai! Shiga!
Waye kai? Waye kai? Eh? Yallaɓai, akwai matsala.
To, me faru?
Akwai matsala. Yanzu innan da na fita wani saurayi ya kawo min duka na kauce.
Eh, to,
To sai na ga yana ƙoƙarin ma zaro makami, ya yi tsammanin kai ne.
eh, to, na san haka za ta faru dama.
Amma saboda haka yallaɓai na zo in gaya maka ka dakata tukun.
To abin da za a yi, Malam Audu, kawo sai in daɗa taimaka maka yauwa.
Eh, to ina zuwa wani abu nan zan ɗaura tukun na riƙe mu.
Abin da da Allah idan ka fitan, ina son ka ɗan taro min tasi.
Tasi, ka kada ka kada mu.
Yau ko tasi ce da Allah. Yau to godiya nake.
Ka san wannan sai ta koke miki sashi. Bari in ka ka tsaya.
Yau godiya nake, na gode, na gode.
Hello, Yakubu. Gaskiya aikinku yana kyau. Eh, na gode.
Samari sannunku, dan Allah jam'iyyar Malam Adamu nake nema ku nuna.
Ina zuwa. Sai malam, a jam'iyyar malam nan.
Sai malam.
Baba, ba muna mu tsarin mana baba, muna kallo ana ta yin alheri.
Ai a don asuba fa nake wurin nan sai yanzu eh. Ba na abu, ba na abu. Ku kafa ku tsare, ku kafa ku tsare madanni ba matsala. Ku kafa ku tsare dai. Ba wani abu. Eh, nan ai ai kai kai abin hadda cana. Ya haƙuri.
Sai shiyar Kwanar Mada, inda jam'iyyar Haske ta sami ƙuri'u 17,817. Inda jam'iyyar Guguwa ta sami ƙuri'u 295. Sai kuma jam'iyyar NPP wacce ta sami ƙuri'u 12,086.
Yakubu,
Yalla bai.
you are under arrest.
Ni wai?
Kwarai kai fa.
Me ya faru kuma?
No, idan mun je can za ka ji. Wasu bayanai ne kawai muke buƙata a gare ka.
Abdulmumin ko?
Yes.
Amma yalla bai, ni mai na yi?
No, Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ba matsala.
Kana ji, yalla bai? Abu ɗaya nake so ni ku mu biya in ga Excellency.
Ina jin ka. No, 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 kar ka damu. Da mun je muna gamawa, ai za ka iya tafiya. Ba wani ɓata lokaci za mu yi ba. Arrest him.
Eh?
Je.
Eh to, ku tsaya da Allah. Mu ce mana, ai ba wai kar ku mun tsawa mana, a'a. Ku ɗauki abin yanda ya dace mu tafi da shi. Ai ba wai ba dai kun gaya mun ba?
No, ƙyale shi.
Mun riga mun saba da irin wannan abu. Dai magana ya adawa ne. Ina zan shiga? Ai mu mun san halin su dama. Ta Allah ba tasu ba wallahi. Billahi lazi. Bismillah, kuma Allah ya yarda ba za mu ji kunya ba.
Go that side.
Sakamakon shiyar Kwanar Mada, inda jam'iyyar Haske ta sami ƙuri'u 17,817, sai jam'iyyar Guguwa ta sami ƙuri'u 295.
Oh my God! Ƙarya ne! Ya za ya ce mazaɓar ɗan ɓarken ma a ce wai kwakure, amma a ce wai billahi lazim aka yi mana maguɗi.
Sakamakon shiyar Kwanar Mada, inda jam'iyyar Haske ta sami ƙuri'u
Wallahi Excellency, duk rigimar da za a yi, duk abin da za a yi, sai da ya yi.
Almu, Almu, a yi haƙuri, ai ba a gama faɗin sakamako ba, a bari a gama ko?
17,817. Sai kuma jam'iyyar NPP wacce ta sami ƙuri'u 12,086. Wannan shine sakamakon wannan jiha da aka gabatar muku a wannan bigire mai albarka.
Alhamdulillah. Excellency, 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 alhamdulillah, Excellency, Excellency, ina taya ka murna. Sai mu samu mu sallah raka'a biyu domin mu gode wa Allah. Dole yau in kwashi ruwa. Kai, mafarki na ya zama gaskiya.
Ismail, duk da ƙoƙarin da kuka ta yi, amma kun faɗi zaɓe. Kun faɗi zaɓe.
Excellency.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Allah ya taya ka riƙo.
Mun gode, mun gode.
Allah ya taya ka riƙo.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Ƙarshen zalunci ya zo, Malam Adamu ya ci, Alfawa sai Malam. Malam Adamu ya ci, ‘yan baƙin ciki sai dai su mutu. Allah ya bashi.
Sai Malam hasken Alfawa. Haske maganin duhu. Sai Malam Adamu. Sai Malam. Haske
Haske maganin duhu.
Haske
Haske maganin duhu.
Sai Malam.
Allah ya yi, malam ya samu, Alfa sai malam. Mai tausayin mu ya samu, ka gani ko baba, mai taimakon mu ya samu. Wallahi kuwa namu ya samu, alhamdulillah, namu ya samu.
Sai haske maganin duhu. Kai ne hasken Alfawa, kai ne mai talakawa.
Ya ku jama'ar Alfawa, ina yi muku godiya ƙwarai da gaske yadda kuka jajirce har muka samu kaiwa ga cimma wannan nasara. Babu shakka kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske yadda kuka yi ruwan ƙuri'u, kuma aka ga an tabbatar da an yi zaɓe cikin adalci, aka kuma jajirce aka ga an tunkuɗe waɗannan azzalumai daga kan gwamnati. Yau gashi mun kai ga samun kujera lamba 1.
Wannan gaskiya ne. Alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya.
Kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, Za mu yi ƙoƙari mu samar da wutar lantarki da batun ilimi da lafiya, sannan da samarwa matasa ayyukan yi musamman a wannan jiha.
Godiya muke! Muna godiya! Muna godiya!
Saboda haka ina godiya ga shugaban jam'iyya da sauran 'yan ƙungiya gaba ɗaya waɗanda suka yi wannan aiki gagarumi. Amma abin da yake ɗan damuna shine ba za mu kai ga cimma nasara ba fa, wato batun cin hanci da rashawa da muke magana.
Na'am.
Sai mun yi da gaske kuma za mu jajirce da yarda Allah mu ga mun kai shi ƙasa wanwar.
Allah ya tallafa ma.
Ku matasa kuna da rawa da za ku taka, kuma ba za a cimma nasara ba sai an tafi da ku. Na gode muku kwarai-kwarai da gaske.
Mu ma mun gode ma.
Godiya muke mu ma. Hasken Alfawa. A ƙarshe ina godiya kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cika duk alƙawuran da muka yi.
Amin ya Allah.
Na gode, na gode ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
Malam Adamu.
Hasken Alfawa.
Hasken talakawa. Hasken talakawa. Alfawa. Allah ba mu nasara.
Amin ya Allah.
Kuma nasara muke so mu ƙara samu.
In Allah ya yarda.
Malam Adamu.
Hasken talakawa.
Alfawa.
Sai Malam Adamu.
Alfawa.
Sai Malam Adamu.
Allah ba mu nasara.
Amin, mun gode, mun gode.
Mun gode ƙwarai.
Alfa takaci. Mun gode. Sai mai alfawa. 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 Takace, takace, takace.
Mama, mama ki tashi. Mama, mama, mama ki tashi. Mama. Mama ki tashi. Mama.
Mama. Mama menene? Mama.
Mama ki tashi. Mami.
Ba za mu kai ga cimma nasara ba
Daddy,
rashawa da cin hanci.